Maganin dalbejiya da ka gan shi, ganyen dalbejiya da ka ga iyayenmu suke wankan jego, wankan haihuwa, wankan biki, ba ƙaramin magani ba ne. Saboda haka shi wannan, idan mutumin da aka kama kurwan shi aka buga mishi wannan hayakin, to shi wannan ganyen dalbejiyan za a haɗa su, a samu ko ƙwaya uku, a hannu uku kenan, a nan naɗe shi, a sa tukunya, ko hannu uku ko hannu biyu ko hannu ɗaya babba, sai a dafa shi. Mutum zai yi sirace, amma kafin ya sirace ya ɗiba na sha kaɗan, sha ɗin kaɗan mutum zai riƙa sha. A murfi biyu ne, murfi uku ne, cokali huɗu, bakwai ne, za ka riƙa sha safe da yamma. Sai ka yi sirace. In ka yi sirace sai ka yi wanka. Kana wankan, kana dawa, kafin jikin ka ya bushe sai a buga maka wannan hayakin. Na rantse da Allah, mutum bai tashi ko bai tafiya ko yana kwance, duk wani lalura da ka sani in dai ya shafa maita, a jaraba yana yi, ɗan jarida. Saboda haka mun ba da wannan lillahi wa rasuli. Allah ya saka mana da gidan aljanna, kuma Allah ya sa mu dace. Da ƙarshe ina ƙara gaida masu na duniya, da wanda na sani da wanda ma ban sani ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya albarkaci rayuwar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.